To Allahu Samad, mene ma'anan Samad? Muna ce as-samadu sifa ce ta Allah wanda shi kaɗai ke da wannan sifa ɗin. Wannan shi ne sifa ɗin ainihin dogaron kowane abu ya zuwa gare shi. Dogaron komi ya zuwa ga kowa, ya jingina da gari, samuwansa bai kasance ba sai da shi, kuma wanzuwansa bai kasance ba sai da shi. Saboda haka inda ba shi ba komi, domin komi samamme ne da shi kawai. To shi ma wannan ainihin shi ma falasifa sukan ci magana dangane da wani abu mai kama da haka. Zan baku ƴan wani misali, kamar idan aka sami wani abu yana tsaye kyam, amma sai aka ga tsayuwansa in abin shi kaɗai ne ba zai yiwu ba, ya tsaya ne saboda ya jingina da wani abu. To sai aka duba wancan da ya jingina gare shi din, sai aka ga shi ma ya tsaya ne saboda ya jingina ga wani abu. To dole idan ka binga bin jerin dogaron wannan ga wannan, dogaron ga, dole ka koma ga wani ginshiki wanda da shi duk aka dogara. Al misali allo, ba wuce ya ce mutum dangin allo ne sai da jingina, ma'ana allo baya tsaya shi kadai. Allo mai yana kan kasance yana da kafa gobe, amma ka aje shi kyam zai iya tsayawa. To in ka kawo wani allo ka jingina sai suka tsaya kaɗa, to aka duka ganin wannan allo ya tsaya ne saboda yana jingina da wannan allo, wannan kuma yana tsaya. To can ƙarshe in aka je can za a ga wani an haɗu da katanga, an haɗu da katanga, wani allo ya jingina da shi. Shi yasa aka ga allunan nan kana iya cire fanka ɗin kawai. Ainihin sai a ga cewa jerin allunan nan can ƙarshe a ya jingina da katanga ne. To idan aka je aka tunkuɗe katanga, me zai faru? Duk allunan za su rushe. Saboda kamar yadda in ka zo cikin allunan nan ka zana ɗaya sai ɗaya kwanta, saboda wannan ya jingina ga wannan garji wannan. To in ainihin aka je can ƙarshe dole a sami wanda aka dogara da shi, wanda da ba dun dogaron da shi ba sauran na ma ba da ba tsaya ba. Shi wannan shine kamar saman. Sauran duk halitta da ka gani, duk kasantuwa da ka kasance ka gani, to ya dogara da shi ne. To su kuma sauran kasantuwa ɗin nan suna da waɗansu sifa baya ga samuwansu. Alal misali suna da janibi, suna da sassa. To dole ya kasance shi bai da sashi, don in yana sashi shi ma ya dogara da wani abu. Dole ya zama shi ba shi da janibi. Kuma duk sauran abubuwan za ka ga su suna da buƙata, to dole a koma gare shi, shi bai da buƙata. Don yana da buƙata, to dole yana buƙata, to shi ma wancan wanda ake bukatuwa gare shi ne Ubangiji. Dole ya zama shi bai buƙata, sam bai bukatan komai wajen kowa, amma komai da kowa na bukatansa. Shine as-samadu. Akwai maganar as-samadu da yawa, ko shi karatu ya ishe mu da ruwayoyi kan ma'anan as-samad.